Ci gaba da tafsirin Suratul Baqara, inda jiya muka kwan akan aya ta 116, ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke karantar da mu Yahudawa da Nasara da mushrikai dukkaninsu suna ambatan ma Allah ɗa, suna cewa Allah yana da ɗa, wanda waɗannan nau'u'an na mutane guda uku, mushrikai, Yahudu da Nasara, ko kuma in ce ahalul kitabi da mushrikai waɗanda ba su da littafi, idan aka dunkule su guri ɗaya su ne fitinar duniya. Wanda jiya na tsawaita bayani akan yadda suka zamo fitinar duniya, suka zamo musiba ga addinin Musulunci, wanda babu shakka lallai lallai waɗannan mutanen, musamman ma Yahudu, waɗanda suke injiniyarin na dukkanin fitina, su ne bala'in da ƙasa ke fama da shi. Ba don waɗannan nau'o'an mutane uku ba, da duniya za ta zauna lafiya, da za a zauna cikin duniya lafiya, babu tashi hankali. To amma waɗannan dukkanin kashe-kashen da ake yi da ɓarnace-ɓarnacen da ake yi a bisa doron ƙasa su ne ummul haba'isi na waɗannan ɓarnace-ɓarnacen. Tare da cewa manya-manya daga cikin masu waɗannan addinan, manyan Yahudawa da manyan Nasara da manyan mushrikai, babu shakka a wannan zamanin sun san da cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, kuma sun san da cewa Alƙur'ani littafin Allah ne, sun san da cewa addinin Musulunci shi kaɗai ne addinin gaskiya. To amma ko ba shirye suke da su bi gaskiyar ba. Don haka sun dunkule guri ɗaya, alkufuru kulluhu millatun wahida, kafirci ga baki ɗayan shi tafarki ɗaya ne. To sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun fuskanci Musulunci a yau, wanda a jiya sun fuskanci Musuluncin ba su iya samun nasara ba, suka dawo a yau suna fuskantar Musulunci, kuma suna zaton cewa za su samu nasara, kuma alama na nuna cewa za su samu nasara, domin musulmin jiya sun riƙe Allah riƙo na gaskiya, musulmin jiya sun riƙe gaskiya dukkanin riƙewa. To amma musulmin yau, alal haƙiƙa duniya ta ɗauki hankalinsu, sun wayi gari so suke su tara jin daɗin duniya. To dama haka ba Yahuda yake so, idan kana riƙe da Allah ya san bai yi maka, idan ko ka saki Allah ya san da cewa za ka zamo mai laushi, mai taushi kamar katifa, ba ka da wata gata ko ba ka da wani ƙarfi. To a haka suka raba mu da addininmu na Musulunci. Yau aka waye gari kirazanmu ba su tunanin Allah, kirazanmu babu abin da suke tunani face jin daɗin duniya, wanda ta haka ne ibadodinmu baki ɗaya ba mu kula da mu aikata su ba. Sallolinmu ma da muke yi birin-birin muke yi, duka yana cikin makircinsu. Yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 2535, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu yohane irin sallar da muke yi a yau, wadda ba ta maganin komai, wadda kuwa ba ta sa kafiri ya ji tsoronka. Domin idan muna sallah, mun riƙe sallah riƙo na gaskiya, mun riƙe azumi riƙo na gaskiya, mun riƙe ibadodinmu riƙo na gaskiya, babu shakka babu wanda zai yi muna. Mu za mu zamo super powers of the world. Domin ku a lokacin su Alfaruk, musulmi 'yan ƙwarori ne, amma kuma cikin ɗan lokaci kaɗan suka ci duniya, suka mayar da 1/4 na duniya ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce cikin irin waɗannan lokutan namu, inna rajula la yusalli 60 sana, mutum zai yi sallan shekara ɗai-ɗai har sallar shekara 60. Ya ce amma duka sallolin nan da ya na shekara 60, sai ka samu sallah guda ɗai ce Allah ya karɓar mishi.
Mutum ya yi sallah ta shekara 60 saboda addinin bai da muhimmanci gare shi. Lokacin da yake sallah bai ba da cikakkiyar natsuwa. Allah Allah yake ya gama sallan nan ya je kallon ƙwallo, Allah Allah yake ya gama sallan nan ya je kallon wani fim, ko kuma ya je wajen wata harka ta duniya. Don haka sallar ma dai yana yin ta ne birin birin birin. Sallar gada Anas bin Malik ke cewa tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq, tilka salatul munafiq, yajlisu yarqubu shamsa hatta idza kadat lil gurubi thumma yaqumu fayanqaru naqarataini. Yace wannan ita ce sallar munafiki, wannan ita ce sallar munafiki, wannan ita ce sallar munafiki. Wanda an yi kiran la'asar zai zaman shi yarqubu shamsa, yana ta gadin rana, yana ta lido ko ana Nana ta firace firace ko kalle kalle, hatta idza kada lil gurubi, har sai ta kusa ta faɗi, sai ya miƙe, sai ya yi ƙoton kurciya ya sallaci raka'o'i biyu masu sauri. To haka mutane za su zamo, sallar ma busy ake, Allah Allah ake a gama aji zuwa ga wani lamari. Mutum ya shekara 60 yana sallah, Allah bai karɓi sallolin shi ba baki ɗaya illa sallah ƙwara ɗaya. Annabi ya ce wala allahu yutimmu ruku'a wala yutimmu sujuda. Ba mamaki ya zan yana cika ruku'i bai cika sujuda, shi yasa haka ta faru gare shi. Ko kuma yutimmu sujuda, yana cika sujuda, wala yutimmu ruku'a, amma ko bai cika ruku'i. Wannan yasa sallolin shi na shekara 60 sallah ɗaya ce kaɗai ta samu karɓuwa. La haula wala quwwata illa billah. Wanda ko duk ya samu wannan sifar, babu shakka ya samu cikakkiyar sifa ta munafukai, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan sun miƙe zuwa ga sallah ƙamu kusala, sai su miƙe suna masu kasala, ran suna ɓaci. Alhalin sahabi in zai sallah haka yake ji kamar an ce mai ya zo ya amshi miliyan. Masallaci zai shigo yana jin daɗi, yana jin komai lafiya lau. Muku yau fa da an yi kiran sallah sai ka ji mutum ya yi tsuke, wallahi limamin can ya ramma mutane, ko ladanin can ya ramma mutane, ya zai muna saurin kira haka, wallahi ladannan kai su wasu ustazai fa yanzu gaskiya suna wuce gona da iri, kaza kaza kaza. Kaga ya tashi jiki ya yi sanyi, to alama ce ta cewa ka shiga cikin munafukai. Don haka wanda ke son ya auna kanshi, shin yana cikin munafukai waɗanda Yahudu ke amfani da su su yaƙi musulunci ko bai ciki? To ya riƙa kiyayewa idan an yi kiran sallah ya yake ji. Idan ya ji kiran sallah ran shi na ɓaci, ya ji kasala ta taso mishi, to babu shakka ya waiwayi ayyukan shi. Idan ku ya ji kiran sallah ya ji nishaɗi, to babu shakka alama na nuna cewa yana cikin jikokin su as-siddiqul akbar. Don haka Allah ya ce wa qalu takazallahu walada. Waɗannan group group ƙungiyoyi na kafirai suka ce Allah ya riƙi ɗa. Yahudawa suka ce ɗan Allah shine Uzairu, Nasara suka ce ɗan Allah shine Almasih, sa'annan mushrikai suka ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. To sai Allah ya ce subhana, tsalki ya tabbatar ma Allah, Allah ya tsalkaku da ya riƙi ɗa. Ɗan adam yana riƙon ɗa ne domin ya samu mai taimaka mishi ko? Sa'annan idan ya mutu kuma ya samu mai mishi addu'a. Sa'annan ‘yan adam ga baki ɗaya muna buƙatar mu haifu ne domin jinsin ‘yan adam ya ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa ko? Domin idan muka aji haihuwa zuwa wani lokaci dukkaninmu za mu mutu, idan mun mutu kuma jinsin ‘yan adam zai yanke ko? To Allah bai da buƙatar mataimaki kamar yadda mu ‘yan adam muke da buƙata. To ya ake cewa Allah na da ɗa tunda bai da buƙatar taimako? Na biyu kuma bai da buƙatar mai mishi addu'a idan ya mutu, domin Allah bai mutuwa. Na uku ko bai da buƙatar jinsi ne ya ci gaba da kasancewa, domin huwa hayyul la ya mutu, shi rayayye ne bai mutuwa, bai da farko sa'annan kuma bai da ƙarshe. To tunda ko haka yake, ina yake da wata buƙata ta ɗa? Don haka tsalki ya tabbatar ma Allah, ɗa alama ce ta kasawa.
Mu ‘yan adam muna haihuwa domin mun kasa. Da ba mu kasa ba, da sai mu wanzu mu yi ta rayuwa har abada, ba mu mutuwa, ba mu da buƙatar ‘ya'ya. Lahu ma fi samawati wal ard, haka ma abin da dukkanin yake cikin dukkanin sammai, tun daga sama ta farko har zuwa sama ta bakwai. Sama ta farko wannan faɗinta, idan ka ɗauki duniyar mu ka jefa cikinta, za ta koma kamar ka jefa zobe cikin daji. To cike take da mala'iku ko ina, har gyatsa ma saman ta yi, yadda ka san gado, idan mutane suka taru suka hau gado, nauyi yawa za ka ji ya raƙaƙaƙa ko yana alaman karewa. To sama sai da ta yi gyatsa, ta yi alaman karewa, saboda babu inda za ka jefa 'yan yatsunka haka face akwai wani mala'iki tsaye wannan gurin yana sallah. To ita kuma sama ta farko, idan ka jefa ta cikin ta biyu, za ta koma kamar ka jefa zobe cikin daji. Ta biyu idan ka jefa ta cikin ta uku, za ta koma kamar an jefa zobe cikin daji, har aka ta bakwai. Sa'an nan samomin gabaki ɗayansu shaƙe suke da mala'iku. Akwai ma wani gida wanda ake kira Baitul Izza, wanda wannan gidan masallaci ne. Kullum safe sai mala'iki 70,000 sun shiga sun yi sallah a ciki. Da sun yi sallah sun fita, ba su sake dawowa. Tun lokacin da Allah ya talici sama haka suke kai, kuma har duniya ta ƙari mala'ikun Allah ba za su ƙari ba. Waɗanda suka yi sallah idan sun tafi ba za su koma dawowa ba har abada. Wasu ne gobe za su shigo su maye su 70,000. Haka suke ta maye ma juna, haka suke ta maye ma juna biliyoyin shekaru har zuwa lokacin da duniya za ta ƙare. To ka dibi yawan mala'ikun da ke ga Allah. Sannan wani mala'iki ya fi duniyan nan tamu girma. Wani mala'iki wallahi ƙwayar idon shi ga baki, wannan ƙwayar idon shi ka ɗebe ta ka aje, ta fi duniya girma. To tare da haka dukkaninsu bayi ne na Allah, kuma tsalkake Allah suke yi, suna girmama Allah, kuma suna tsaye bisa ga umarnin Allah. Haka ma idan ka shiga sararin samaniya, gabanin ka kai sama ta farko, ka shiga cikin sararin samaniya, za ka cimma bayin Allah daban-daban. Giragizai waɗannan da muke gani bayi ne na Allah. Haka ma taurari da muke gani, cikin taurarin nan akwai tauraruwar da ta fi duniya girma sau 100. Muna tsinko ta ƙarama a can cikin sama, amma idan ka faro ta ka kusanto ta, za ka ganta babba, ta fi duniya girma. Sannan waɗannan taurarin kuma sun fi mutanen duniya yawa. Da za a ce kowane mutum na duniya a bashi tauraruwa tiriliyan 1, to da dukkaninmu sai mun samu taurari tiriliyan 1 ga baki ɗaya. Sannan taurarin da za su rage sun fi waɗanda aka raba aka ba mu yawa. Waɗannan taurarin ga baki ɗaya bayi ne na Allah. Haka zalika idan ka duba cikin sararin samaniya akwai duwar watsu, malaman kimiyya sun hango su. Duwar watsu ne, wani dutse ya yi kusa rabin girman duniyan nan tamu, wani kuma dutse ya kai 1/4 na duniyanmu, wani dutse ya kai 1/10 na duniyarmu. Haka duwar watsun suke, suna nan cikin sararin samaniya yawo suke yi. Da Allah ya so sai ya sako muna dutse ɗaya sai ya kwankwace mu gabaki ɗayanmu. Sai ka duba ga dutse sama iska, wa ke riƙe da shi? Kun ga Allah shi yake riƙe da shi ko? Kuma dutsen nan zagaya yake yana yawo. Haka ma akwai ƙaruffa suna nan cikin sararin samaniya suna yawo. Akwai taurari waɗanda suke kaman ƙarfe suke, suna nan cikin sararin samaniya suna ta yawo. Ga halittu nan waɗanda ido bai taɓa gani ba, hankali bai taɓa ɗarsawa ba a cikin sama, suna nan birjik. Sannan suna cikin wani ɗaki ne wannan duniyar tamu, rana, wata, taurari da duniyoyi daban-daban, gabaki ɗayansu suna cikin sama, suna gabaki ɗayansu suna cikin wani sarari wanda ake kira universe, wanda wannan sararin da ake kira universe, wallahi duniyar mu a cikin wannan sararin ba ta zarce ƙwayar gero ka ɗauke ta ka jefa cikin Najeriya ba. Dibi faɗin Najeriya ga baki ɗayanta, State 36 ko? To ƙwayar gero wannan ka ɗauke ta ka jefa cikin Najeriya, tana tare wani fili? To haka wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta take cikin universe. So waɗannan universe kuma multi-universe ne, suna da yawa, Allah kaɗai ya san adadinsu. Wata duniyar idan ka shiga, sai an shekara 250 a wannan duniyar sannan ake kwana guda can. Kwana ɗaya a cikin wannan duniyar yana daidai da shekara 250 a cikin wannan duniyar tamu. Wata duniyar idan ka shige ta, kwana ɗaya a can, kaga dare ya yi gari ya waye, kwana ɗaya a cikin wannan duniyar yana sama ga shekara 1000 a cikin wannan duniyar tamu. Wata duniyar idan ka shiga babu ruwa, duniyar zafi ce, haka take tafasa take tayi tana ta zaɓarɓaka. Zafi ne wanda idan ka faro ta kamar tafiyar daga nan zuwa Cana, wallahi za ka ƙone. Da ka faro ta, nisan ka tsakaninka da ita ya kai daga nan zuwa Cana, wallahi za ka ƙone, za ka yi ƙurmus. Idan ƙarfe ne aka aje shi nisan daga nan zuwa Cana, ƙarfen zai narke ya koma ruwa saboda tsananin zafin da ke cikin wannan duniyar. Wata duniyar kuma ƙanƙara ce, dare da rana ƙanƙara ce, wanda da za ka ɗebi ruwa ka aje su kusa ga duniyar da kamar nisan daga nan zuwa Cana, ka ɗibi ruwa ka zo da tankar ruwa, nisan ka tsakaninka da wannan duniyar ya kai daga nan zuwa Cana, wallahi ko da za ka duba ruwan sun koma ƙanƙara ƙanƙus. Feturin da ma yake cikin fuel tank shi ma ya koma ƙanƙara, cikakkiyar ƙanƙara. Haka Allah ya halicci halittu ne ga sunan daban-daban, waɗanda waɗannan duniyoyin idan aka ce a lissafa yawansu, su kansu duniyoyin sun fi mu yawa mutanen da muke cikin duniya. Haka Allah ya halicci halittu ne birjigga sunan. To kuma dukkanin waɗannan halittun nashi ne, shi ke da mulkin su, shi ya halicce su kuma shi yake mulkin su. Abinda ya so su aikata shi suke aikatawa, wanda bai yadda su aikata ba ba su aikata shi. La haula wala quwwata illa billah. To lahu ma fi samawati, abinda yake cikin sammai na Allah ne, wal ardi, da abinda yake cikin ƙasa. Sai ka dubi yawan halittun da suke cikin ƙasa, ka diba tun daga tsirrai, akwai species species na plant, dangi dangi, nau'i nau'i na shukoki, sama ga nau'i miliyan 20 na shukoki waɗanda suke bisa doron ƙasa. Idan na ce lemu ɗaya, na ce mangwaro in ce biyu, na ce ayaba in ce uku, to haka ka riƙa lissafa su sai ka yi nau'i dangi dangi har dangi miliyan 20. Ga kuma dabbobi, Allah ya halicci wata dabba wadda ka taba gani, wata dabba wallahi baka taba ganin ta ba. Akwai dabba wadda idan aka gwada maka ita baka taba nasanta akwai irin ta ba. Ga dabbobi na Allah ya yada cikin ƙasa birjik, waɗanda dangi dangi. Idan na ce mutum, to duka mutanen duniya za a yi counting ɗinsu matsayin one, ɗaya kenan. Idan na ce doki sai a ce biyu, idan na ce shanu a ce uku, idan na ce raƙumma a ce hudu. Ka kama lissafin su haka dangi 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 dangi, species species, za ka lissafa sama ga species miliyan 1 na dabbobi waɗanda suke rayuwa a bisa doron ƙasa. Sana akwai halittun da ba mu gani, ƙananan halittu ne. Wa ya khluqu ma la ta'lamun. Ƙananan halittu ne, ba a iya ganin su sai da microscope, wanda cikin su ƙwara cikin waɗannan halittun wata daga cikinsu za ta zo ta gina babban birninta bisa giranka, gira ta idanunka, ta gina babban birni. Su miliyan 600 ke cikin birnin, da gidajensu da guraren zamansu da komai nasu, amma baka taɓa sanin suna zaune bisa girarka ba. Allah ya halicce su zai a microscopic idanuwa waɗannan namu ba su iya su gansu sai ta amfani da wasu na'urori. Wasu sai an yi amfani da electron microscope sa'an ake iya ganin su. Kuma dukkaninsu ga baki ɗaya Allah ya san da zamansu.
Babu wadda take rayuwa a cikin su face da izinin Allah. Babu wadda take mutuwa a cikin su face da izinin Allah. Babu wadda ke cin wani abu ko ta rasa wani abu a cikin su face da izinin Allah. Allah ya kewaye su da sani ga baki ɗayansu. Shi ya halicce su kuma mulkin shi ne, nashi ne, shi yake sarrafa su yadda ya so ba tare da wani ya tambaye shi ya ce mishi dan me ba. Ashe ko mulkin Allah shine cikakken mulki ko? Sai Allah madaukin sarki ya ce kullun lahu qanitun, kuma dukkanin waɗannan halittun lahu qanitun. Imamul Qurtubi ya ce qanitun, ya ce ay muti'un wa khadi'un, ya ce fal makhluqatu kulluha taqnutu lillahi, ya ce halittu ga baki ɗayan su suna kunuti ga Allah, bi ma'ana suna da'a ga Allah kuma suna kankantar da kai gare shi. Waɗannan halittun da ka gani ga baki ɗayansu wallahi bauta ma Allah suke yi. Akwai nau'in bautar da suke yi, sai dai mu ba mu iya fahimtar bautar ne. Allah maɗaukakin sarki ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in min shay'in, babu wani abu a cikin sama ko kuma a bisa doron ƙasa, illa yusabbihu bihamdihi, face yana tasbihi da kuma tahmidi ga Allah. Walakin sai dai la tafqahuna tasbihahum, ba ku iya fahimtar tasbihinsu. Annabi ya ce la taqtulib dibda'a, kada ku kashe kwado, wannan kwado. Yace fa inna naqiqahu tasbihun, domin kukan kwado tasbihi ne. Kun ko ga ba mu iya fahimtar yaren da kwado ke magana da shi ko? To amma shi Allah yana jin abin da kwado ke faɗi, tasbihi ne kwado ke yana ta tahmidi ga Allah. Don haka babu wani abu a cikin sama yake ko a cikin ƙasa face na mata Allah tasbihi. A wani gurin Allah madaukakin sarki yake yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ma fi samawati, abin da ke cikin sammai gabaki ɗaya, mala'iku ne da sauran halittu waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Domin ku waɗanda suka shiga wata sun ce a cikin wata sun ji ana kiran sallah. Suka ce don haka akwai wasu halittu waɗanda suke can sama waɗanda ba mu san da su ba, waɗanda waɗannan halittun kiran sallah suke yi irin wannan da muke yi a doron ƙasa. Don haka halittun da muka sani da waɗanda ba mu sani ba, rana da wata da taurari da dukkanin wasu duwar watsu da ƙarufa da halittu waɗanda suke cikin sama tasbihi suke ma Allah. Wa ma fil ardi, da abin da suke da abin da ke cikin ƙasa. Dutse idan ka gino a cikin ƙasa wallahi tasbihi yake ma Allah. Idan ka gino fetur a cikin ƙasa, feturin tasbihi yake ma Allah. Idan ka gino ƙarfe ko zinari ko azurfa ko wani abu mai amfani a cikin ƙasa, dukkanin abin da ka gino fa tasbihi yake ma Allah. Bangon nan na gidanka da kake gani wallahi tasbihi yake ma Allah. Akwai wani daga cikin bayan Allah na gari wanda Allah Maɗaukakin sarki yasa da duk ya shigo ɗaki ya tasbihi sai bangwayen ɗakin shi sun karɓa su masu yi tasbihi. Don haka dukkanin wani abu da ka sani da ma wanda baka sani ba tasbihi yake ma Allah. Itace da kake gani da shukoki da tekuna da gulabe da suke doron ƙasa gabaki ɗaya tasbihi suke ma Allah. Sai ka dibi girman teku da irin halittun da suke cikin tekun da irin girman wasu daga cikin halittun. Akwai kifi wanda wannan kifin ya yi girman kamar tirila guda uku, cikin ruwa yake, suna kiran shi blue whales.
Irin wannan nau'in kifin shi ma fa duk girman shi tasbihi yake ma Allah. Akwai ƙananan halittu daban-daban masu ban mamaki a cikin ruwa, su ma tasbihi suke ma Allah, domin sun karɓa abin da ake kira mafil ardi, abin da ke cikin ƙasa. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Al mulku, mulki cikakke da iko dawwamamme, wal hamdu, da kuma yabo, dukkanin nau'i na yabo wanda yake kyakkyawa, lahu, ya tabbatar ma Allah, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi akan komai mai iko ne, babu abin da ya buwaye Allah. Don shi ne mu'ujizoji na Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi ta kasancewa ga abubuwa waɗanda muke gani kamar kawai suke a doron ƙasa, babu wata ibada da suke ma Allah, kamar ma dai matace abubuwa ne. Mun ji faduwar watsu su ne ma Annabi sallama ko? Mun ji itaciya lokacin da Annabi ya tafi a ƙasar Sham tare da baffan shi Abu Talib, lokacin da suka wuce wani malami daga cikin manya-manyan malaman Yahudu. Malamin nan yana tare da almajiran shi. Alhalin kasancewar Larabawa a lokacin ƙasƙantaccen mutane ne, ba a ɗauka su da daraja. The stone which the builders rejected, haka aka suranta su a cikin Bible. To amma sai ga babban malami ya miƙe yana ta tsallaka kan ɗaliban shi, yana gudu, ya yi tuntuɓe da wannan, ya faɗi ya tashi, sai da kai tsakiyar hanya daidai inda Annabi yake tare da tawagar Larabawa. Ya jaya wannan, ya jaya wancan, ya jaya wancan, sai da ya kai kicibis ga shi ga Annabi, sai ya riƙa hannun Annabi ya ɗaga sama ya ce, "Haza sayyidul alamin, wannan shine shugaban talikai ga baki ɗaya. Haza sayab'asuhu Allahu rahmatan lil alamin, kuma wannan Allah zai aiko shi yana rahama ga talikai." Domin ko ya karanta a cikin Attaura kuma ya karanta a cikin Injila. To abin mamaki, lokacin aka zaunar da Larabawa ƙarƙashin inuwar icce, Annabi na can gefen rana. Sai icce ya ga cewa shi ya yi ma Larabawa inuwa, ga Annabi can cikin rana. Sai inuwar ice ta janye, ta juya, ta koma daidai inda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da hadisin da Imamu Darimi ya zo da shi a cikin littafin shi na Sunan, a cikin muqaddama ta Sunan Darimi, juz'in farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan hanya, suka shiga wani daji inda ko kukan tsuntsaye ba aji, kamar yadda Jabir bin Abdullahi al-Ansari ke ba da labari. Yace suka cimma wani daji can ƙuryar daji inda ko kukan tsuntsaye babu. To sai gashi Annabi yana so ya biya buƙata, sai ce, "Ya Jabir, je ka faɗa ma wancan iccen, ka ce Annabi Muhammad ke mishi magana, ya ce ya cire ya koma daidai inda wancan iccen yake, su yi inuwa inda Annabi zai tsuguna ya biya buƙata." Jabir ya ruga ya zo ya tsayi gaban icce, ya ce, "Ya kai icce, saƙo ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ka cire daga inda kake ka koma wajen wancan iccen, yana da buƙatar da yake so ya yi a ƙarƙashin ku." Jabir ya tsaya ya daga kai yana kallon ikon Allah, sai ya ga sanyun icce sun fara ciccirewa. Zuwa a jima sai ga icce ya cire sanyu, icce na tafiya yana tafiya har sai da ya kai inda wancan iccen ya haɗe. Annabi ya duka ya biya buƙatar shi ya kammala. Bayan ya kammala, Annabi ya ce, "Ya Jabir, je ka faɗa mai ka ce na ce ya koma inda yake." Jabir ya je ya faɗa mai icce, icce ya sake cirewa ya koma can inda yake asali, ya sake kafa kai ne. Mu duba mu gani, ashe ko waɗannan halittun babu shakka akwai nau'in bautar da suke ma Allah. Ba mu dai iya mu fahimci wannan bautar ne, saboda wa ma utitum min ilmi illa qalila. Ɗan adam ba ba ku ilimi ba, ba a ba mu ilimi ba illa qalila, sai ɗan kaɗan. Ba ba mu ilimin sanin yadda itace ke bautar Allah ba, ba ba mu ilimin sanin yadda duwar watsu ke yi ba, ba ba mu ilimin sanin yadda wasu halittu ke bauta ma Allah ba.
Kunnen mu bai iya jin sautin tasbihinsu. Dama muna da limit na frequency na sound da muke iya ji. Idan sauti ya kasance below that frequency ko kuma above the frequency, ba mu iya jin shi. Don haka suna tasbihi, illa dai frequency na kunnuwa mu bai iya kamuwa ne. Kunne haka yake, kamar rediyo, tuning yake yi ya hau frequency kaza. Rediyon ka idan bai da tasha kaza, yana iya kamo ta? To haka ma kunnuwa mu ba su da wannan tashar ta kamo sautin waɗannan halittun. Da Allah zai yi tuning kunnen ka a baka dama, da yayar itace da tasbihin duwar watsu da tasbihin ƙadangaru da raguna da shanu da ƙasa da ruwa da me, da sai ta ruɗe maka kunne. Dare da rana tasbihi kawai suke ma Allah. Sai ka koma ƙarƙashin inuwar icce kana saba ma Allah, icce yana tasbihi ga Allah. La haula wala quwwata illa billah. Don haka babu wani abu face tasbihi yake ma Allah. Ba zan ɗauko wani sabon misali ba, abubuwa ne waɗanda kuka sani, waɗanda na saba karantawa a nan, su kaɗai sun ishe mu su kasance mana misali. Akwai Balarabe mutumin daji wanda ya fuskanta Annabi, Annabi ya kira shi, ya ce mishi: "Hallaka min khairin? Kana da buƙatar alkhairi?" Ya ce: "To, wa ma za ka, wa menene wannan alkhairin kuma?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "An tu'mina billahi, ka yi imani da Allah, wa tu'mina, kuma ka yi imani bi anni rasulullah, da cewa ni manzon Allah ne." Sai ya yi ma Annabi wani irin kallo, to wa zai yi imani da irin wannan kalmar? Anya mai hankali kake? Sai ce ma Annabi: "To wa ka yi wani irin mutum ne kana zaune a haka zai yi imani da cewa kai manzon Allah ne? Wa zai yi imani?" Sai Annabi ya ce: "Wacce itaciya?" Sai Balarabe dariya ce: "To ta yi imanin mu gani." Sai Annabi ya kira itaciya ya ce ta zo. Balarabe ya yi tsaye yana kallo, sai ga itaciya ta cire sanyu, ta zo gaban Annabi, ta durƙusa, ta ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah." Sannan itaciya ta sake miƙewa, ta koma gurinta ta yi tsaye. Annabi ya ce: "To kaga itaciya ta yi imani." Balarabe ya ce: "Koyo na ga abin da ban saba gani ba." Don haka shi ma sai ya yi shahada. Annabi ya ce: "Je cikin al'umma kaka kira su zuwa musulunci." Balarabe ya wuce ya zamo cikin masu da'awa zuwa ga Allah. To haka abubuwa na ban mamaki daban-daban suka kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda mu'jizoji ne da ke nuna babu shakka waɗannan halittun da muke gani kamar a banza ba a komai ba, waɗanda muke ganin ba su da hankali, ba su iya magana, ba su iya komai, to suna yi ma Allah tasbihi. Kullun lahu qanitun, duk dukan su ga baki ɗayan su, kada ka cire ɗaya, wallahi da'a suke ma Allah, tasbihi suke ma Allah, kuma tahmidi suke ma Allah, kuma suna masu ƙasƙantar da kai ga Allah. Sannan idan Allah ya neme su da su aikata abu, kai tsaye za su aikata shi ba tare da bata lokaci ba. Bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu, ashe ko babu mafi girman mahaukata a cikin halittu irin wanda dutse zai yi ma Allah tasbihi yayi tahmidi, icce yayi tahmidi yayi tasbihi, ƙasa ta riƙa tasbihi tana tahmidi, sauran halittu ga sunan birjik a doron ƙasa suna tasbihi suna tahmidi, kai ɗan adam da Allah ya fifita a kansu. Walaqad karramna bani adam, Allah ya fifita ya karimta ɗan adam, a ce ka waye gari kai kuma saba ma Allah kake yi. Suna tasbihi kana kishiyar tasbihi, suna tahmidi kana kishiyar tahmidi. Babu shakka iyakacin girman wuta kenan. To abin da ke cikin ƙasa da abin da ke cikin sama na Allah ne, shi ke gudanar da lamura yanda ya so. Wani bai iya ya tambaye shi ce: "Ya Allah, don me ka aikata aiki kaza?" Idan ka je cikin sama za ka ga waɗannan giragizai ko?
Waɗannan giragizan ruwa ne ke cikinsu. Waɗannan ruwan da ke cikinsu su ne Allah Maɗaukakin sarki ke zubowa a doron ƙasa su kasance mana ruwan sama. Ka dibi yawan ruwan, amma Allah yana ƙididdige su ɗigo bayan ɗigo. Babu wani ɗigo da ke cikin waɗannan ruwan face Allah Maɗaukakin sarki ya san yawan wannan ɗigon, kuma wannan ɗigon tasbihi yake ma Allah, kuma tahmidi yake ma Allah. Don haka ruwan ko da suke zubowa, da za a jiyar da kai, da za ka ji sautin tasbihin da suke ta yi suna ta tahmidi. Sai a ce ga ruwa nan Allah ya zubo maka, ka sha ka yi ibada, amma da ka sha sai ka saba ma Allah. Sa'an waɗannan ruwan idan muka ɗauke su a babin misali, mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace shekara yawan ruwa guda ne ko? To cikin ikon Allah sai ya rarraba waɗannan ruwan, ya ɗiba ya ba ku naku kaso, wani gari na can su ma ya ɗiba ya ba su, wani gari kuma sai ya hana musu. Kamar yadda ne bayani a jiya, akwai wuraren da ko ruwan ba a yi musu. Akwai wani yanki wanda ko ruwa ba a yi sama ga shekara 500 ba a yi ruwan sama ba, wurin da suke kira Atacama Desert, wanda yana cikin ƙasar Chile. To sai gashi ana faɗin wurin har an yanke tsammani, suna cewa ba a taɓa ruwa, malaman kimiyya suna haka. To sai gashi shekara ta 2015, wannan shekarar da ta wuce, 25 ga watan March, sai Allah ya nuna musu cewa ilimin su bai kai ko ina ba. Sun ce ba a ruwa ko sai Allah ya zubo da ruwa, alhalin kasancewar shekara 500 ba a yi ruwa a cikin wannan gurin ba, amma aka sako da ruwa suka yi ambaliya har suka kashe mutum 100, bayan an ɗauki shekara 500 ba a yi ruwa a wannan gurin ba. Allah ya ba su ruwan, waƙa ce ma Allah don me? Lokacin da ya hana musu akwai mai kwato musu? Ashe ko shi ke da cikakken mulki. Haka zalika na a cikin Afirka ma, a ƙasar Egypt akwai wani guri da suke kira Aswan Desert, hamadar Aswan, wadda cikin shekara 5 sau guda ake musu yayyahi, sau ɗaya ake yayyafa musu ruwa cikin shekara 5. Akwai Arica Desert, akwai Arica City, gari ne cikin ƙasar Chile shi kuma, wanda shi ma yanzu an zarce shekara 500 ba a zuba masa ruwa ba. Akwai mutane cikin wannan city ɗin waɗanda duk suka rayu cikin wannan city ba su taɓa kallon talabishin ba, to babu shakka ba su ko taɓa sanin abin da ake kira ruwan sama ba, da su da iyayensu da kakanninsu da kakannin kakanninsu, ba wanda ya sa abin da ake kira ruwan sama. Kuma haka Allah ke raba ruwan, haka ya ga damar yayi, babu wanda ya isa ya hana mishi. Yahudawa ma da suka yi yunkuri su riƙa kai ruwan a waɗannan wuraren, bisa ga wani bincike na kimiyya da wani malamin kimiyya ya yi da ake kira Vincent Shafa a shekara ta 1946, ya gano yadda ake artificial rainfall, ko a zubo da ruwan sama su zubo ga ƙasa, tsirrai su fito. To da aka zo irin waɗannan wuraren kasawa aka yi. Sun je ƙasar Austria, sun yi ruwa daga 1953 zuwa 1956, yankin da ba a yi musu ruwa, suka sa aka yi ma wannan yankin ruwa na shekara 3. Amma tiriliyan nawa aka kashe na kuɗi wajen yin waɗannan ruwan, ko ba su da taki na zamani wanda idan an yi ruwan ba su da albarka shuka, cikakkiyar albarka, kamar noman rani ne wanda ake yi da hannu, ruwan ba su da taki a cikinsu. To haka suka yi waɗannan ruwan na shekara 3, aka kashe tiriliyan nawa. To nawa muke biya Allah mu kuma ya zubo su worldwide, duk duniya gaba ɗaya? Wannan fa wani ɗan gari ɗaya ne aka kashe trillions of naira aka yi ruwa, kamar a ce nan birnin Sokoto a yi muna ruwan shekara ɗaya, a shi ruwan shekara 3, Najeriya ta ba da bajet ɗinta na shekara 10, a yi mana ruwan shekara 3 kuro. To shekara 3 aka yi, shekara 3 ɗaya Allah ya taɓa muna ruwa a jihar Sokoto? Shekara nawa Allah ya yi yana mana ruwa? Babu wanda ya san nawa muka bashi.
Kun ga shi kaɗai wannan ya isa ya nuna mana irin girma na mulkin Ubangiji. Bai da buƙatar mu bashi ko kwabo. Abinda muka mallaka da mu kanmu duka nashi ne, da haka bai da buƙatar komai gare mu, sai ya zubo mana da ruwan. Ka dubi injimoman da aka sa aka yi ta ƙoƙarin harba ruwan su je sama a yi ruwan saman. Injimi nawa ka gani a doron ƙasa waɗanda Allah ya ajiye waɗanda da su ne ake ruwan sama? Babu injin ko ɗaya. Lokacin da yake zubar da ruwa, yana can wani gari kuma yana zartar da wani al'amari wanda ba ruwan sama ba, kuma a wata ƙasa yana can yana zartar da wani al'amari, haka ma a wata ƙasa yana can yana zartar da wani al'amari, haka ma a cikin duniya gaba ɗai. Sannan idan ka fici duniya, a cikin taurari da rana da wata da wurare inda ɗan adam ya sani da inda bai sani ba, Allah na nan na gudanar da lamura lokaci ɗaya. Bai da buƙatar amfani da wata na'ura ko amfani da wani mataimaki. Ku duba ku ga wannan. A ƙasar Ingila shekara ɗaya ne aka zuba ruwan, 'yan watanni. A ƙasar Dubai 'yan watanni ne, daga Julai zuwa August aka zubar da ruwan sama, artificial rainfall. Aka caje su maƙudan kuɗi waɗanda ya sa suka ce to a dakatar da wannan project ɗin, a dakatar da shi. Shukar da za a yi, abin da za a girba ga shukar da za a sayar da shi bai biyan kuɗin yin ruwan sama ɗin. Kun kashe misali naira miliyan 100 a muku ruwa, kun yi noman naira miliyan 3, to ina riba take? Don haka suka ce a dakatar da waɗannan ruwan, su ba su gamsu da waɗannan ruwan ba. Haka zalika ka dubi yadda Allah ya ƙera duniyar, ya yi wani guri mai matuƙar sanyi, ya yi wani wuri mai matuƙar zafi, ya yi wani wuri mai matuƙar ruwan sama, ya yi wani wuri mai matuƙar rashin ruwan sama. Akwai wani guri a ƙasar Iran wanda ana kiran shi Lut Desert, hamadar Lut, wanda wata rana aka wayi gari wanda duk ya aje ruwa suka ɗan cimma wani lokaci sai ga sun fara tafasa da kansu. Wanda ya aje man gyaɗa a wannan gurin, wallahi zai aje shi ƙasa ya tuya ƙosai da shi. Wannan gurin yana cikin guraren da suka fi ko'ina zafi a cikin duniya. Haka ma a ƙasar Libya akwai wani wuri da ake kira Al'azaziya, Al'aziza a ƙasar Libya, wanda wannan gurin shi ma kanshi idan ka aje mai tsakiyar rana ka ba shi awa ɗaya ka zo kana tuya ƙosai da shi. Wancan gurin na cikin ƙasar Iran temperature ta kai 71 degree Celsius, wannan kuma ta kai 57.8 degree Celsius. Sai gashi abin mamaki, a wani yanki na duniya cikin ƙasar Rasha, wani bagiri da ake kira Oymyakon cikin ƙasar Rasha, ya kasance an cimma lokacin da idan mutum ya tsayu a wannan gurin ya samu minti 30 jinin shi zai yi kankara. Wa yake da wannan iko? Duniya ɗaya ce fa, ranar nan ɗaya ce, amma kuma zafinta sai ya fi yawa can, can kuma sai zan kankara suke yi. Sai da temperature ta Oymyakon cikin ƙasar Rasha ta kai minus 71 degree Celsius. Haka zalika wani guri ka gansu ana tabka musu ruwa, wani wuri ko ba ruwan. Irin Arika Desert, shekara 500 ba a yi ruwa ba ko? Irin Atacama Desert, in banda 2015 da aka yi musu ruwa, shekara nawa? Shekara 500 ba a tafka ba a yi musu ruwa ba. Irin Dry Valley of Antarctica, wanda suka ce ma binciken ƙasa da suka yi, domin ƙasa tana iya ba da labari. To suka ce sun yi bincike shekara miliyan 2 ma ba a yi ruwa wannan gurin ba. Shekara miliyan 2 ba a yi ruwa wannan gurin ba. A daidai sadda wasu wurare ake tafka musu ruwa kama da bakin ƙwarya. Akwai bagirin da ake kira Oahu a cikin Hawaii.
Waɗanda Allah ya zubo musu ruwa kwana 247 ana ruwan sama ba su tsinke ba. An fara ruwa, jira kake yi ruwa su ƙare, sai da aka yi wata 8, wata ɗai ɗai ɗai, har wata 8 da kwana 7 ana zuba ruwa kama da bakin ƙwarya ba su ɗauke ba. Tun daga 27 ga watan August 1993 har zuwa 30 ga watan 4 1994 ruwa ake yi ba a ɗauke ba. A wani ɓangare na Alaska 1953 kwana 101 aka yi ana ruwa ba a yanke ba. Wata 3 da kwana 11 aka yi ana ruwa ba su yanke ba. Akwai wani yanki na ƙasar Indiya, wata jiha ce a cikin ƙasar Indiya wadda ita ana yanke ruwan, amma kuma idan damana ta ƙare yau muna Alhamis ko, to damana za ta sake dawowa wata Alhamis. Kwana 7 ake yi na rani sai a sake dawo ma lokacin ruwan sama. Don haka da damana ta ƙare, to cikin kwana 7 ku yi shiri, ku yi gyare-gyaren gidanku, damana za ta sake dawowa wani sati, kuma sai wata shekara za ta ɗauke kwana 7, haka take yi. Don haka duk shekara kwana 350 da wani abu ake ana ruwa, kwana 7 su ne kwanakin rani, ciki ake ɗari, ciki ake bazara, ciki ake komai. Sannan damanar in ta kai damanar sai a shafe watanni 3 baka ga rana ko so ɗaya ba. Dolen duniya itace ake kunna, duhu ne kamar dare da rana duka duhu ne, sarmadan haka suke, ruwa ake ta zubowa, ko mutane suke zaune a wannan gure. Allah shi ya halicci duniyar. Waɗancan na can sun shekara 500 ba a masa ruwa ba, waɗannan duk shekara da mana ce kwana 7 ɗaya ne na rani. Wa yake da wannan iko in ba Allah ba? Haka zalika akwai wani dutse wanda ake kira wani, to 'yan gidaje ne da garuruwa suke wannan wurin, wanda ana kira ne dutsen Wailale. Wannan dutsen Wailale a cikin Hawaii yake. Shi ma kan shi akan ɗauke wata 9 ana ruwa, ko da ɗauke su an kai sai dai a kama yayyafi, ana yayyafi, sa'an nan sai su sake dawowa, sai a share wata 9 ba a ɗauke ruwa ba. A dai ji gari ya tsit babu ruwa, to sai kai wata 9 a haka. Wa yake da wannan ikon? Haka zalika a wasu garuruwa sai su kwan shidda, sai su yi wata 6 da daddare, su yi wata 6 da safe. Don haka shekara ɗaya tana matsayin kwana ɗaya. Idan aka yi magariba, magariba na zo musu 23 ga watan Septemba, safiya ba ta wayewa, kai ba ka zo kana jiran safiya ta waye ka fita, to safiya ba ta wayewa sai 23 ga watan March. Idan safiya ta waye 23 ga watan March kuma jiran kake dare ka kwanta ka yi bacci ko, to sai 23 ga watan September sa'an nan magariba ke yi. Don haka cikin shekara ɗaya magariba ɗaya ake yi su bayan ɗaya. Ko bisa wannan duniyar da muke rayuwa, kun ga duniya ɗaya, Ubangiji ɗaya da ya halicce su, amma kuma yanayi ya bambanta. Wa yake da irin wannan iko in ba Allah ba? To me yasa wanda ke da irin wannan ikon muke wayuwar gari 'yan adam babu bauta mishi, muke wayuwar gari muna saba mishi? Wanda ke da iko duniya ɗaya ce, wani ɓangare na can cikin zafi, wani ɓangare na nan ana musu ruwan ƙanƙara. A gefen Australia da kuma wani ɓangare na Antarctica, za a ga dare da rana ƙanƙara ce take fesowa. A daidai Antarctica akwai lokacin da ƙanƙarar da ta riƙa zubowa, ta riƙa zubowa, aka share kusan wata 9 ana ruwan ƙanƙara, sai da ya kasance duk da duwatsu waɗannan da muke gani sun shafe da ƙanƙara ga baki ɗaya. Cikin watannin nan wata ƙasa na can ana banka zafi.
Ba mamaki munan Najeriya ma ana banka muna shi ko? Muna nan muna da air condition. Su ko suna can suna da itace murhu su hasa wuta domin su samu dan sanyi sanyi. Kuma duka duniya ɗaya, Ubangiji ɗaya, amma kuma gashi ya bambantar da yanayi. To haka nan dukkanin wani abu da yake bisa doron ƙasa mallakin Allah ne, bauta ma Allah yake dare da rana. Rana da kake gani ga ta bauta ma Allah take yi. Allah ya ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizil alim ko? Wannan ranar da kake gani gudu take yi, tajri li mustaqarrin laha, ai ila mustaqarrin laha, gudu take yi zuwa ga matabbatarta. Tafi mota gudu, tafi jirgin sama gudu, tafi bullet gudu wannan ranar. Dacen malaman kimiyya sun ce sun is stationary ko? Ƙur'ani ya ce kuma gudu take yi. Sai suka riƙa cewa musulmi, kun gani ga ƙur'anin kunan ya ce rana gudu take yi alhali tsaye take. To sai daga baya sai suka gano ashe ba su da ilimi. Ashe ilimi na gaskiya na cikin ƙur'ani, rana gudu take yi. Tana tafiya da speed na over 17 million kilometers per hour. Da duniya da rana da duniyoyin nan guda takwas da dwarf planet waɗanda suke kewaye da ita, kashin gudu suke yi kullum. Daga bangon gabas sun ka faro na universe, kashin gudu suke yi kamar an halba bullet, kashin gudu suke ta yi har yau ba su cimma bangon yamma ba. Yadda ka san cikin jirgi haka muke, wannan duniyan gudu take yi. Wanda ya fita bayan duniya ya kalle ta sai ga gudu take yi. Wanda ke cikin jirgi ya sani, in dai jirgin ba iska ya tangada shi ba, wani lokaci za ka aza zaune ne kake cikin ɗaki ko? To haka duniya da ranan kashin gudu suke yi. To shine Abu Zarri al-Ghifari ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, rana an ce tana tafiya zuwa matabbatatta, wai ina ne matabbatatta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mustaqirruha tahta al-arshi, matabbatatta shine ƙarƙashin al'arshi, za ta ruga sai ta kai ƙarƙashin al'arshi, ta ba ta nemi izini a sake ba ta ta sake hitowa. Haka take ta yi har kowane lokaci. Gulabe ga sunan, su ma kansu Allah ya nuna nashi iko a cikinsu. Gulbi da gulbi sun zo sun haɗu, ko in ce teku da teku sun zo sun haɗu. Wannan ruwa ne gishiri gare su, waɗannan kuma ruwa ne daɗi gare su, amma sun haɗu sun ba su yi mixing sun ka game guri ɗaya ba. Idan ka kwalfo daga sama za ka kwalfo masu gishiri, idan ka duka can ƙasa waɗancan mara gishirin suna can sun kuya sun yi can ƙarƙashin ƙasa suna gudana ƙasa, su kuma waɗannan na gudana sama, amma sun ƙi haɗewa guri ɗaya. Marajal baharaini yaltaqiyan bainahuma barzakhun la yabghiyan. Allah ya sanya wani shamaki, density barrier tsakanin waɗannan tekunan guda biyu. Akwai barzakhun wanda yake tsakanin su wanda ba su haɗewa. Waye isa ya aikata haka? Kai samu kofin ruwa na gishiri, ka samu kofin ruwa ordinary fresh water, ka gama su ka zube ka haɗe su guri ɗaya ka gani. Kana ɗiban na gishiri daban, waɗannan daban. Ba ma Allah gashi ya haɗa teku guda biyu. Haka ma ga wuraren estuaries inda gulabe ke haɗuwa da teku, akan samu ire-iren waɗannan. Su wa yake da wannan ikon? Shi yasa wani babban professor na oceanography ya diba Ƙur'ani ya ce to lokacin da dai Ƙur'ani ya sauka ba a san da wannan ba, domin waɗanda suka yi tafiya can ƙarƙashin teku su suka iya gano haka. Haka zalika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai zaune kusa da ruwa balle ya iya sanin haka. Ya ce to kuma sai gashi Annabi na ba da labarin wannan, ya ce kai, it is time for me to say ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Nan take ya karɓe musulunci.
To tunda al'amari ya kasance haka, yan uwa musulmi, kenan wa ya fi cancanta a bauta ma? Sannan wanda ke da wannan iko yana da buƙatar ɗa? Don haka kaga aya ta fitar da kanta, wa qalu takazallahu walada. Yahudawa da Nasara da mushrikai suka ce Allah yana da ɗa. Subhana, tsarki ya tabbatar ma Allah, Allah bai da buƙatar ɗa, Allah bai da buƙatar magaji, bai da buƙatar mai taimakon shi. Bal aha, sai aka yi idrabi, aka ce lahu ma fi samawati wal ardi, abinda ke cikin sammai da ƙasa nashi ne, shi ke mulkin su kuma shi ya halicce su, kullu lahu qanitun, kuma dukkanin su da kake gani da'a suke ma Allah, kuma suna kankantar da kai ga Allah. Sai dai kai baka iya sanin yadda suke ma Allah da'a, baka iya sanin yadda suke ma Allah bauta, kana ma kallon su a matsayin mahaukata ko? Domin Bahaushe za ka ji ya ce wani ai kwakwalon kifi gare shi ko? Me yake nufi? Mahaukaci ko? Ko a ce kai dabba ana ɗaukaka babu hankali, to dabbobin sun fi da yawa daga cikin mutane hankali, domin jaki tasbihi yake ma Allah shi ma, kare tasbihi yake ma Allah, doki tasbihi yake ma Allah, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, duka tasbihi komai ke ma Allah. Amma kai da adam kana saba ma Allah, ka ce ma wani mai kwakwalon kifi, amma ga kifi wanda cikin ruwa ne suke haɗuwa, mata da miji sai su gama kansu guri ɗaya kamar sun yi wani magana sai su rabu, su je sun riga sun yi sake ranar da za su dawowa. Idan za su dawo nan gurin za su sake dawowa daidai inda suka rabu, kuma wani bai rigan wani isowa, za su iso tare. Idan guda ya iso ya ga yayi sakan ɗaya guda bai iso ba, ya san ya mutu. Wannan yayi gabas, wannan yayi yamma, amma kuma su sake iya haɗewa guri ɗaya kuma cikin ruwa fa, ba ko ga ƙasa ba da za ka diba alamar guri ka gane akwai gida mai fenti kaza gurin da ice, a'a cikin ruwa. To ashe ku suna da hankali. To waɗanda ke da irin wannan har kake mamakin a ce suna iya bauta ma Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi mu bauta ma Allah, wallahi ba mu da wani hanzari in ba bauta ma Allah ba. Sannan babu hankali cikin rayuwa wadda ba ta bauta ma Allah. Dabbobi da muke gani da itace da duwar watsu da menene sun fi mutum hankali ma dama bai bauta ma Allah. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Da yake ana nuna mini lokaci, insha Allahu ta'ala anan za mu dakata sai zuwa gobe, sa'an nan mu da sa tafsirin ayoyin da suke gaba. Jibi kuma insha Allahu ta'ala za mu rufe tafsiri. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.